Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wannan sabon shiri na Tambarin Talaka. A yau za mu duba al'amarin da ya shafi bara da kuma barace-barace. Duk wani mai hankali mai kishi zai ji wani iri idan ya ga ana barace-barace a hanya, musamman yadda abin ya zama a yau, ba yara ba, ba mata ba, hatta cikin ofis da ma'aikatu zaka ga ana barace-barace. Sunana Jibrin Abdullahi Adamu, barkamu da saduwa da ku. Alhamdulillah, kamar yadda na ba da shimfiɗa na maganan bara da barace-barace, a yau akwai masu fashin bakinmu, Malam Ahmad Umar, barka da zuwa.
Masu kallon mu, barka da yau.
Sannan kuma akwai Jafar Abdulkadir Jega. Malam Jafar, barka da zuwa.
Jama'a, muna muku fata alkhairi.
Malam Ahmad, wani al'amari na bara wani al'amari ne mai ci mana tuwo a ƙwarya. Duk mai hankali mai nazari, ko a addinance an nuna cewa bara ba daidai ba ne. Amma me ake nufi da wani al'amari na bara?
To madalla. Wato bara wata kalma ce da ainihin ma'anarta, ainihin abin da baran nan ta samu asali ne daga kalmar ba da wani abu na kamar wani ɗan hanyar da za ka samu wani abin da zai maka wani taimako. Kamar alal misali a tsangaya, in aka je tsangaya inda ake karatun allo da sauransu, sai ka ji wani ce bari in baka wannan barar ka je ka dan gwada, kamar alal misali dan wani neman sa'a na wani abu da sauransu. Wannan kalmar bara daga nan ta samu bara. Ce ina dan barar dan abu kaza, ina dan barar, kamar wani abu ne dai da zan dan baka da zaka dan yi amfani da shi. Alal misali a wannan lokacin zaka dan rubuta ce na baka wannan barar, ko kuma ka dan yi wani abu haka da za a dan wanke a dan ruwa na rubutun allo haka, ka dan wanke a shashi na bashi bara. To kalmar barar ainihin daga nan ta sama, daga irin tsangaya na ciskadi. Kamar arewa maso gabas akwai wasu abu da kira ciskadi. Ciskadi zaka samu wani wuri ne bayan gari inda zaka samu a ɗanyi bukka, almajirai gaddawa haka suna taruwa da yamma, da inda rana ta yi zafi zuwa bayan la'asar haka, a zauna a yi karatun Alkur'ani. A nan za a ɗan huta, a ɗan mai wanki ɗan zai wanke wankinsa, a ɗan ƙananan yara su je su yi bara a cikin gari, su kuma manyan suna nan a wannan ciskadi da sauransu. To a nan wannan kalmar barar daga nan ta samu asali. To daga baya kuma abin ya zo shi girma ya girma, zamani ya zo shi shigar da shi cewa ana fita a je a roƙo abinci. Don asali abin da aka fara da shi shine yara ne za su fita, ƙanana masu ƙananan shekaru, almajirai da suka zo karatun allo, su je su da kwanan su gidajen mutane, directly gidajen mutane ake zuwa, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dako-dako, allazi wahidin da sauransu, ana bara a bada abinci. Abinci ne a lokacin, a wannan lokacin kawai za a baka abinci ne ka taho, sai ka zo ka ci skadi da kai da manyan gaddawa ku ci. In dare kuma an koma da dare kuma bayan sallar magariba, tsakanin magariba da isha ne ma wannan, tsakanin magariba da isha ne yara su ɗauki kwano su bi gida gida haka suna bara, allazi wahidin ko ɗan ƙazo da sauransu, a samu, sai kuma nan ma a samu abincin da za a ci, wanda za a ci na daren. Sannan kuma da safe akwai wani kira ɗumame gajala, a kuma tsangayar a hura wuta a ɗumama tuwon a ci, kuma sannan a sake fita.
Saboda dai a samu a yi karatu. To kafin kuma ga Jafar, a gurguje Malam Ahmad, tun da ka magana almajiranci, ina alaƙa almajiranci da baratu?
Eh, wannan misali da na baka shine abin da a wancan lokacin ya sa almajiri yake bara. A wancan lokacin, in banda wannan dalili na cewa kawai yana karatu ne zai je nemo tuwo a saba bashi tuwo ya zo ici, shine bara. Shine bara wanda aka sani.
Saboda ya samu abin da ya kuma yi karatu.
zai ci kawai Shi kenan, shine bara. Amma abin da yau muke faɗa, kamar a shimfiɗar da kai na kwatancen da kai na cewa ga yadda bara ya zama ga kuma yadda yake, wannan kwata-kwata bai da alaƙa da almajiranci.
To Malam Jafar, me ke sa a yi bara?
To akwai dalilai da dama da suke sa a yi bara. Na farko akwai masu mutuwan zuciya. Kamar yadda shi Malam Ahmad ya magana, ba wai almajirai da suke karatun tsangaya ba ne kawai suke bara. Kusan bara yanzu ya zama abin da ake ce ma ruwan dare. Wani zaka ga ba naƙasasshe ba, ba gurgu ba, ba makaho ba, da ran shi da lafiyan shi maji ƙarfi zai iya tare ka a hanya ya roƙe ka. Mutuwan zuciya yana ɗaya daga cikin abin da yake asasa bara. Sai kuma akwai rashi na yau da gobe, talauci.
Ka gane, shi ma yana daɗa sa abubuwan da ke sa mutane su bara. Akwai yunwa, akwai fatara, duka abubuwa ne waɗanda suke sa mutane su bara. Sannan kuma akwai kuma waɗanda za ka ga sun mai da shi sana'a. Tunda akwai waɗanda za ka ga almajirai, an sha gani masu lafiya da marasa lafiyan waɗanda suke baran. Ka ga mutum ya mutu yana fama, in ka gan shi a hanya za ka ɗauki ɗan taro sisi ka bashi, amma sai ka ga dukiyan da ya mallaka ko ya ajiye, kai da ka tallafa masa ko ka bashi wannan abin, sai ka ga kai baka da wa'annan dukiya. Saboda an sha gani ka ga kuturu ya mutu ko almajiri ya mutu, yana da gidajen haya, yana da motocin sufuri, yana da sosai, yana da motocin sufuri, yana da wasu ababe na more rayuwa wanda kai da ya zo wurinka ya barace ka, kai baka da wa'annan abubuwan.
Malam Ahmad, abin da zai baka mamaki shine wannan maganan baran da muke a yau. Za ka ga in ka je wurare da yawa ga har mata akwai su a ciki. Akwai inda za ka je, misali in ka je duk inda banki da akwai ATM, za ka gan su a tsaye, da ka ciro kuɗi sai su biyo ka. Idan ka je inda ake cin abinci, abin da Bature ke ce ma eateries, irin na wajen cin abinci na zamanin nan, za ka gan su a tsaye, kuma kuɗi suke roƙo ba abinci ba. Wanda yana nuna cewa lallai akwai wanda suka mai da wannan baran ya zama sana'a kenan.
Eh, abin da yake faruwa, wato wani abu yana da sarƙaƙiya kuma yana da buƙatar nazari da bayani a kansu. Akwai waɗanda daga ganinsu ka san mutane ne da ke cikin matsaloli da suke kuma buƙatar taimako, waɗanda akasari daga ma ka gansu ka san sun sha bamban da waɗanda kake faɗa masu zama a wuraren irin waɗannan wurare masu don waɗannan, kamar alal misali kana iya cewa a waɗanda suna kawai zuwa ne neman kuɗi.
Saboda abin da zai baka mamaki, idan har kana da hankali da ƙarfi da za ka je ka zauna a gaban banki ko ki je ki zauna a gaban banki don a baki, kuma kin san duk inda manya suke zuwa su faka mota domin al'amuransu na yau da kullum, musamman manya-manyan restaurant, me yasa ba za ki yi ko kuma ba za ka yi amfani da wannan daman ka je ka nemi halalin ka ba?
Eh, to shine ƙoƙarin da nake, abin da nake ƙoƙarin gaya maka shine su waɗannan da suke zuwa waɗannan wurare suna zama, su waɗannan ba bara suke ba, su waɗannan neman kuɗi suke. Su so suke ka ba su kuɗi. Kuma su ne ke cikin rukunin waɗanda nake maka Jafaru ke kwatanta cewa sai ka ga mutum ya zo yana cewa ka bashi kaza, amma shi kuma ya kunshe wasu kuɗaɗe a cikin aljihunsa, wanda kai kila lokacin da ka bashi kyautan wannan ɗan abin da za ka kila shi kenan aljihunka saboda ka tausaya masa, amma shi kuma ya kunshe saboda mai su kullum kawai a ba su ne a ba su. Amma akwai kuma mutane in kana yawo a cikin biranen arewacin Najeriya nan za ka gansu kuma halamunsu daban yake, ya fita daban. Su ne za ka gansu wa'yansu irin mutane, za ka gansu da yara ƙanana, Hausan ma ba ji suke sosai ba. Za ka gansu wa'yansu mutane da suka fito daga wuraren da fitintunan nan ya sa suka baro da ƙarfi da yaji suka samu suka shigo cikin biranen Kaduna, Kano, Kaduna, Abuja da sauransu. Za ka gansu akasari za ka gansu mata ne, daga ka gansu ka ga mata ne mutanen ƙauye wanda babu wani halamun birnintaka a tattare da su. Sannan za a gansu tare da yara ƙanana, wani a hannu, wani a goye, wata mata ganta da ciki. To su wa'annan su ne za a kira su masu bara wanda akasari
Malam Ahmad, ya haƙuri, irin mutanen nan akwai waɗanda suke zuwa su ɗauko haya.
Ni dama zan ce
Ya haƙuri, kwanakin baya irin haka ya faru. Ba wai akwai irinsu ba ka iya bambancewa wani lokaci. Ita wannan matan kiɗi kiɗi ta kwaso yara guda biyu, ta zo a wahalce, a gigice, a zabure. Dukkan mutane ana ida masallaci ta zo ta same mu bayan mun ida sallah. Ta tashi tana ihu tana neman taimako. Da aka yi finding out sai aka gane cewa akwai inda suke zuwa su irin wannan shigan kuma su je su nemo wannan a ba su hayan yaran ma ake ba su su wannan. Wanda in ka ganta ba za ka ce mata cewa wannan matan ba ta buƙatar taimako ba.
A taƙaice dai irin wanda Ahmed yake magana da ka gansu suna buƙatan taimako kuma ya kamata a taimaka musu. Amma Jafar, ni tambayar da nake son yi maka, barin nan fa ya wuce 'yan titi. Yanzu mun takaita ne game da 'yan titi. Har ofis ɗinka za ka ga mutum ya shiga da irin wannan hulan da ka sa naka da kaya na alfarma, ya shigo ku gaisa sannan ya soma barin shi. Kana ganin wannan me yake jawo mana mu a matsalar bara?
Wato mataki-mataki ne kamar yadda shi Malam Ahmed ya mana shimfiɗa. Akwai asalin waɗanda suke baran inda aka samo ita baran kanta. Wa'innan abin da ake ce musu professional beggars. Kamar sun zamanantar da yanda ma suke yin baran.
Za ka ga mutum cikin kamala, cikin kima, cikin natsuwa, zai zo ya same ka ya gaya maka cewa da Allah da Annabi yana cikin wani hali, ya zo ko motarsa ta tsaya masa a hanya, ka taimake shi da kuɗin mai, ko ya je neman wani ɗan uwansa bai gansa ba, ya kira wayansa a kashe. Kai Malam Jibril, bari in baka wani takaitaccen misali. Akwai wanda muna sallah da shi ya bingiri. Sallah muna ruku'u, ruku'u ga ne ba jiyo ba, ya bingiri. Aka tashi, wasu suka daina sallah, aka tashi ana ta tara yana ha ha ha, me ke faruwa? Ya ce, aka ce kai akwai yunwa a tare da mutumin nan. Aka fasa madara, aka fasa maltina, aka bashi ya sha, yayi nak. Aka tambaye shi menene matsalanka? Ya ce gashi gashi abin da ke damun shi, ya zo ganin dan uwan shi kaza. Aka masa shatara na arziki. A nan wata jarida ta kama mutumin nan, ashe sana'o'in da yake kenan. A lokacin sai da ya bata mu kusan mutane da yawa sallah. In ka gan shi, kai Malam Jibril Abdullahi, kai Malam Ahmad, ba za ka ce wannan bai buƙatar taimako na gaggawa ba a lokacin. So saboda haka abin ya zama wani irin kamar abu mai sarƙaƙiya, kamar yadda Malam Ahmad ya
Malam Ahmad, wannan yana nuna cewa maganar baran nan yana tare da talakawa ne kaɗai, ko dai ya riga ya zama gama gari, kowa yana yi?
Eh to, kafin in je, akwai tambayar da kai wa Jafar, bari in ɗan yi ƙarin haske a kai. Wato akwai bambanci tsakanin bara da maula. Su wayanda kake magana akan masu zuwa ofisoshi su samu mutane ko kuma su tare ka ga mutum da kamala da sauransu, su wannan ana kiransu 'yan maula ne. Ba bara suke ba, saboda su ba su in suka zo sukan gabatar, wani lokaci bambadanci ma za su je su yi bambadanci, wani lokaci su je su suna wasu su je su suna kuzanta mutane, suna irin abubuwa dai kamar na
Ranka daɗe, ranka
na ƙira, na san kira na wani abubuwa dai na maroƙa na sauransu da sauransu haka, ka gane ai. Sannan shine za su yi ƙoƙari don saboda a ba su wani abu. Shi wannan ai maula ne, ba bara ba. Yawa, to su kuma mabarata, in ka ga mutum a ofis da sunan bara, in dai baran ne, to da ka gan shi, eh, baran ne kawo shi, saboda shi siffan mai bara, in dai barar ce aka ambace ta kuma ita ce mutum yake daga ka ga siffansa, sai ai to sai ma ya nuna maka cewa shi mabaracin ne sannan za ka yadda ka bashi. Amma duk mutumin da ya zo shi ciki da kamala, ya nuna maka cewa shi ai kammalallen mutum ne, ya zo shi yana neman ka bashi wani abu, wannan ake kira maula, kuma suna nan a ofisoshi da yawa.
To
Eh, kai tambayar da kake magana shine, kai tambaya na ma fa.
Na ji cewa tunda ya zama ruwan dare yanzu, ba kamar yadda kai kake maganan wa'annan mutanen wanda ke masu neman taimako, to abun ya wuce haka. Za mu iya cewa kowa ma na iya yin bara yanzu. Za ka iya samun mai kuɗi yana da shi ya je kuma yana kamar yadda ka ce maula. Ina ganin cikin ansan da ka ba da ya yi daidai. Yanzu da yana son tambayi shi Jafar ne, banda mutuwan zuciya ko kuma rashi, akwai wani al'amari da yake tura mutane su je su kuma su shiga suna bara ko wannan maulan, kamar yadda Malam Ahmad ya ce?
To gaskiya dai ban yi tunanin akwai wani matsatsi da zai sa ka ga mutum ya fita yana neman irin wannan abin babban da abu guda biyun nan da kai magana. Idan ba mutum yana cikin rashi ba wanda zai samu ya ci abinci, ko kuma a ce na mutuwan zuciya ba, babu abin da zai sa mutum ya bara.
Jama'a masu kallon mu, kar ku manta ku bi mu a shafukanmu na sadarwa na YouTube, Facebook da kuma Twitter. Kar ku manta ku yi liking, sannan kuma ku ba da ra'ayinku, wato ku yi commenting. Malam Ahmad, shi wannan al'amari na bara, musamman mu 'yan arewa wanda yake addinin mu ya ba mu akwai tsare-tsare da ya kamata mu bi, musamman saboda bara ba abu ne mai kyau ba. To mu a matsayin na al'umma, me wannan al'amari na bara yake ja mana idan jama'a, idan duniya?
Eh, to wato shi kalma na bara a halin da muke ciki yanzu shine su waɗanda ainihin su aka san su da bara an musu ƙwace, an ƙwace martabar ta ita barar daga hannunsu, ta zamanto ba abin da yanzu su ake musu shaida da ita ba. Kamar alal misali, yaran almajirai da su ake gani, wanda su aka sani da al'adar bara. Barar yanzu ta zamanto cewa ba dama waɗanda aka sani da bara nakasashe da almajiri. To yanzu su almajiran da suke baran, ainihin barar ta gargajiya da aka sani yanzu ba ita suke yi ba.
Bara ta neman taimako kenan.
Eh, a su kamar yanzu almajiran ke baka misali, barar da aka sani su da shi ta gargajiya ba ita suke ba. Barar da aka sani da ita ta gargajiya ita ce wacce za su je gida gida suna bara da kwano a zuba musu abinci. Ita ce barar da aka sani. To yanzu yaran, saboda ko canjin zamani ko canjin al'amura, za ka samu Sun bar garuruwa a cikin unguwanni sun dawo kan tituna. Saboda idan aka ce maka ranar Alhamis da Juma'a, ranar da ake hutun karatu, duk biranen ƙasar nan ka bi, musamman a nan arewa, zaka samu suna cika tituna, musamman daga abin da ya kama da ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Suna duk inda ka za ka gan su yu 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 akan titi. Bayan haka za ka samu duk inda aka je gidan abinci, inda za a ci maka wannan restaurant ne inda ake sayan abinci a ci, za ka samu suna nan zaune suna tare a wurin da sauransu, cikin tashoshin mota da sauransu. To wannan kaga ya zamanantar da barar daga ainihin abin da aka santa a baya. Sannan su kuma nakasassu wa'inda da su ma an fi ganin su ne a cikin kasuwanni da kan da wuraren da suka san za su bi ne a ba a lokacin shi ma akasarin sadaka da aka fi badawa zai je wajen mai hatsi ne, mai hatsi ya dan iba masa, zai je wajen mai wake ne. Akwai wani karin magana da ake kira hatsin bara. Ma'ana aka ce hatsin bara shine in ka buɗe za ka ga combination of everything da aka, saboda mai gero zai baka, mai dawa zai baka, mai shinkafa zai baka, duk sai ka haɗa shi a wurin, shi ake kira hatsin bara. Za ka ga in ka buɗe za ka ga komai na ci. To wannan karin magana daga ne ya samu asali, cewa lokacin sukan je ne wuraren cikin kasuwanni su, amma su ma yanzu aka samu duk a gefen hanya suke inda za a ba su tsabar kuɗi. Hankalinsu ya fi koma kan tsabar kuɗi. To abubuwan da suke faruwa dangane da wa'annan abubuwan, akwai matsaloli da ke tattare da haka. Matsalolin ke tattare da haka shine, na tsaye kaga akwai haɗura da suke faɗawa ciki na wa'annan barace-barace suke a kan hanya. Na ɗaya, za ka samu akwai yara masu ƙarancin shekaru da ba su ma san hannunsu na hagu balle dama, an turo su kan titunan nan suna bara. Wani lokacin wurin tsallake titi mota ya kaɗe, wani lokacin wurin su je su shiga hannun mugayen mutane, musamman a wannan zamanin. Wasu lokutan kuma ka je ka ga sun garin ciye-ciyen abubuwan da suke tsinta da sauransu, je su ci wani abin da zai cutar da su da sauransu. Kaga akwai wannan haɗarin. Sannan ta ɓangaren su masu nakasa da suke nan, su ma wannan haɗarin na tattare da su na shiga cikin wani lokaci wurin tsallaka titi, wani lokacin wurin mu'amala da mutanen da ba ku sani ba da sauransu, mugayen mutane da sauransu. Duk irin wayannan abubuwan haɗari ne da ke tattare da wayannan barace-barace. To amma kuma banda haka akwai wani abu guda zaka samu wasu lokuta malaman makarantun tsangaya suna taka wani irin rawa marar daɗi akan harkar barace-baracen da su wa'annan yaran da muke gani akan titi suke, domin saboda labarai na nan na zuwa cewa wa'annan malaman makarantun tsangayan haraji suke wa'annan ƙananan yara, cewa kowa ya fita ya je yau sai ya kawo naira 30 30 wa malam, wani ya kawo naira 20 20 wa malam, wani ya kawo naira 50 50 wa malam. A cikin garin nan akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ba zan manta ba. Wani yaro almajiri da yammaci dab da magariba ya je jikin motar wani yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Allah ya taimaka shi wannan ɗin ɗan jarida ne. Sai ya ce masa, "Kukan me kake?" Ya ce yau yana tsoron zai koma makaranta bai samu kuɗin da zai ba malam ba naira 30, ya je in ya je yau malamin zai masa ƙazamin duka. Shi wannan ɗan jaridan nan da nan sai ya ji ya akwai buƙatar ya bincike ya ji me ke faruwa, ya za a yaro almajiri a ce sai ya kai wa malam naira 30, ma'ana malamin da yaran yake amfani kenan yana cin yana musu harajin su kawo masa. Da wannan ɗan jarida ya je ya bincike, abin takaici, abin baƙin ciki, ashe wannan malami 'ya'yansa suna makarantar boko. Wa'annan yara da yake tura almajirai je su kawo mishi kuɗi, su yake haɗa kuɗaɗen da yake karɓa a wurinsu ya biya kuɗin makarantar 'ya'yansa.
Malam, gaskiya wannan al'amari abu ne wanda na takaici. To amma Malam Jafar, baka ga dukkanmu a matsayinmu na al'umma muna da laifi a wannan abin? Saboda a da ɗin kamar shi wannan makaranta na tsangaya da akan kai musu abinci da sauransu a taimaka musu. To duk mun bar su kara zube, yanzu mun turo su titi kuma ga abubuwan da suke ta faruwa. A matsayin mu banda gwamnati, mu kanmu al'umman musulmai ko kuma Hausawa da muke zaune da wa'annan abun ke faruwa a tsakanin mu, ba mu da laifi?
Sosai muke da babban laifi kafin gwamnati ma. Abin da zai daɗa baka mamaki, ya daɗa baka haushi, Malam Abdullahi, wasu yaran ma akwai abin da Bature yake ce ma under age. Wani bai san hagun shi ba ballanta daman shi. Kuma abin da zai ƙara baka takaici, idan ya tafi wannan shekarar, in zai dawo da ƙanin shi zai dawo. Malam Jibril, akwai Daga can inda ake kawo su.
Daga ina? Daga can
Akwai rashin imani wani lokaci a tare da mu kanmu a matsayin mu na iyaye. Malam Jibril, Wannan baran da kake gani yana ɓata tarbiyya, yana gurɓatar da tarbiyya na yara, Malam Jibril. Yaro da bai san daɗin mahaifansa ba, bai san menene ma uwa ba, ballanta ya san menene uba, Malam Jibril. An wargo shi ba zanin rufa, ba suturan sawa, babu abincin ci. Akwai zalunci a wannan abu.
To Malam Ahmed, me kake ganin zai zama babban illa game da wani al'amari na bara zan ce ko kuma na maula da yake faruwa a tsakanin mu a al'umma?
Wato hakika kome kaji ana ta korafi a kai irin wa'annan, dole suna da illoli. Illolin da ke tattare da wa'annan al'amura shine ga manya masu manyan shekaru da suka sa kansu cikin wa'annan abubuwan, kullum suna zubar da mutuncin al'ummarmu, suna rage mana daraja a idan mutanen da ba mu ba na nan arewa, saboda a kullum shaidar da ake mana shine mutane ne mu da muka gagara iya tsayawa kawunan mu, kullum mun fi dogaro da abamu. Kuma ba haka ba ne. In ka tsaya ka duba za ka ga mu mutane ne masu sana'o'i, masu himmar nema, masu ƙoƙari da sauransu. Amma wasu daga cikin mu kaɗan waɗanda suke jin su ko Allah ya ɗan jarrabe su da wani abu, sai ka ga abun takaici, sai ka ga wani yana da ɗan abin nan na ƙasar ciwon kafa, ko kuma wani yana na ƙasar hannu ko na ji, sai ya ce shi bara zai yi. Yanzu akwai birane a cikin garin nan, zaka ga akwai matasa masu kishi a cikin zukatansu, suna hawa keken guragu, suna kuma sai da kayayyakin koli a kan keken guragun, a inda kuma masu kafa, masu majiya ƙarfi, lafiyayyu suke bara. Kaga wannan ai lalacewa ce. Ya za a ce gurgu da ke kan keken guragu ya ɗauko kayan koli ya ɗaura a nan, sai ya zo shi ya yi boris gabanka da abu ne, ya ce barka dai, zaka sai kaza, zaka sai kaza, kana cikin motarka. Wani kuma ya zo shi da ƙarfinsa da kuma ya zo ya tsaya ya ce a bashi sadaka. To kaga wayannan duka ababe ne da ke raunata irin zamantakewar mu a matsayin mu na mutane da kuma jawo mana zage-zage da sauransu. Ɗaya kenan. Na biyu, in ka tsaya ka duba, zaka ga masu ƙarancin shekaru da ke cikin wayannan abubuwan, zaka ga sun zamanto wayansu irin abun amfani a hannun mutane. Yawan aka ce tarzoma ya tashi da sauransu, nan da nan irin wayannan zaka ga za a sa a ce ku je ku je kai kaza, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Mugayen mutane na iya amfani da su ta hanyoyi da dama su sa su a cikin hanyoyi da za su zamanto cewa sun zama kamar dai su zama ɓata gari. Yau to amma ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce shine mutane za su fahimta, tunda duk inda aka yi maganar bara, an yi maganar, za a yi maganar manya na kasassu kaza kaza kaza, amma dai an fi nuna yatsa akan yara almajiran nan ƙanana, kuma sannan an fi yin maganganu da kuma jan hankali a kansu. To a gaskiyar magana, Malam Abdullahi, idan yanzu a yau a wannan zamani da muke ciki da gaske kana so ɗanka ya karatu, baka buƙatar ka kai shi daga, baka buƙatar fita daga cikin karkararku, saboda a yau a wannan zamanin babu wani karkara namu da za a ce babu makarantar islamiyya.
Na gode, Malam
Da ɗanka zai karatu a gabanka.
Malam Ahmed, ai ka gama ma magana, kawai sai dai in tambayi Jafar me ya kamata a yi na mafita, a samu mafita saboda lokaci.
Gwamnatin baya sun kamanta yin haka. Ya kamata shi kan shi karatun tsangayan a zamanantar da shi, yadda yaro idan ya zo makaranta kamar yadda ake karatun boko, ba ma sai ya fita ya baran ba. Sannan kuma a sa doka, duk yaron da za a kai shi makarantar tsangaya ya zamanta cewa a ce da kamar ya fara mallakan hankalin kansa. Sannan kuma a wajabtar ma da iyayen cewa idan za ka zo da yaro makaranta ba laifi ba ne, amma ka haɗo sa da kayan abincinsa, kayan kwanciyarsa, har ma ka samu ɗan yanda za ka ɗan dinga biyan malamin, kuma ka tabbatar da za ka dinga zuwa kana duba lafiyansa, ya rayuwansa yake, ya al'amuransa da yake da zamantakewa da mutane haka da sauransu. So idan aka yi haka, gwamnati ta shiga cikin al'amarin nan, mu kuma iyaye muka gane cewa kamar yadda Malam Ahmad ya magana, ba sai ka ɗauko yaro daga birnin Maiduguri ka kai shi Sokoto zai yi karatun tsangaya ba, ba sai ka ɗauko yaro daga birnin Kano ka kai shi birnin Jos kafin ya karatun tsangaya ba. So idan Allah ya sa muka samu aka fahimta, za ka ga an samu raguwan barace-barace, musamman ga su ƙananan yara. Sannan kuma za a samu kama a ce kamar issue na amfani da yaran da ake wurin kamar ɓata gari da suke amfani da yaran wurin lalata rayuwar yaran ko kuma rayuwansu su kansu a matsayinsu na 'yan adam.
To alhamdulillahi, Allah ya ba mu ikon yin wannan gyara, saboda wani al'amari ne da ke ci mana tuwo a ƙwarya. Duka duka A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa akan bara da kuma maula, kamar yadda Malam Ahmad ya faɗa. Ni ne naku Jibrin Abdullahi Adamu, sai wani lokaci insha Allah.